A wannan zamani hotuna na na'urar bature da suka zo, wanda ake ɗauka a wato photographer, a photographing, hoto wanda yake sandararre, tsayayye, wanda baya motsi, wanda ake ɗauka musamman a zamanin da na bidiyo, duka har yanzu sunansu asuwar, sunansu hotuna. Wannan ya saka wasu daga cikin malamai suka ce waɗannan na zamanin ma a haɗa su da hukuncin na da, duka a ce haramun ne. Wanda cikin waɗanda suka tafi akan wannan zance akwai Malam Albani, ya tsananta akan cewa kowane irin hoto haramun ne, hoto ne mai inuwa ko marar inuwa, hoto ne wanda aka ɗauka da na'urar bature ko wanda aka ƙwarzana, yake cewa dukan su ɓata ne, duka sun shiga cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa waɗanda suka fi kowa tsananin azaba, shan tsananin azaba ranar gobe kiyama, su ne almusawwiruna, masu hoto. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, waɗannan na zamanin ba za a ce daidai suke da wancan ba, saboda abubuwa daban-daban. Wannan ai asalin halittar Allah ne, ita ne aka sake bayyanawa. Shi ko wancan da ya ƙwarzana ai hakaitowa yake, bai isa ya kawo mutum ƙalla ƙalba. Saboda haka wata sabuwar halitta ne ya ƙera, yana kwaikwayon halittar Allah, amma wannan halittar ai ta Allah ne. Saboda haka bayan da za a yi a ce wai nan gaba waɗannan da kuke gani a wasu ne na da ba zai yiwu ba a ganin su, a fahimtar su ko. Da ma wasu suka ce a'a, duk da haka ko a wannan zamani akwai waɗanda da hotunan su gashi Allah ya jarrabi mutane, wasu suna yin wasu abubuwa musu, wasu abubuwa kamar bautata musu. Yanzu in ka ɗauki Ibrahim Inyasi, yanda mutanensa suka ɗauke shi da yanda ake rataye hotunansa, ake mannawa a bango, ake ƙaryan cewa an gan shi a jikin bango a ɗakunan mata, wani lokaci an gan shi a sama, da dai irin yadda ake ta magana akan kambama lamarinsa, wanda mu 'yan Najeriya Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe mu da shi, ba inda ake kambama shi kamar Najeriya. Gaba ɗaya ma an mai da shi ya fi Shehu Tijjanin muhimmanci, an fi kwarzanta lamarinsa. Da za ka je ƙasarsu da ba shi da wannan darajar. A su ƙasar Senegal, inda can ne Kaulaha take, su ba su ganinsa da kima irin yadda muke ganinsa. Ko garin kaje za ka ga 'yan Najeriya ne, Hausa ma ake yi saboda tsabar yadda wato aka ɗauke shi a Najeriya. Kun dai san, kun dai ji waƙoƙin waɗanda suka yaba shi da Hausa, cewa suke yi shine ma Allah. Kaga kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ƙarya suke faɗa. Saboda haka har yanzu akwai iya yiwuwar a iya samun wani wanda aka ɗauka da hoton bature na yanzu nan da na'urar bature, kuma jama'a su jarrabu da shi. Wannan shi mazanci ne wanda yake mai ma'ana, amma Allah ya sani a tawa fahimtar bana ganin hoto wanda ake ɗauka a matsayin abin da yake haramun. Na shasha ba ku labari akan wani abu tsakanin malamai na guda biyu, shi malami Malam Jafar, Allah ya masa rahama, da abokinsa shi ma malami kuma malami na duka, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu. Shi Malam Jafar yana ganin hoto haramun ne. Malam Sani tun ran farko bai taɓa cewa hoto haramun ba ne ba. Shi baya ganin cewa wannan hoton zai shiga cikin wanda aka haramta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum Malam Jafar in aka matsa masa dole sai ya haƙura ya ɗauka. Sai malam ya ce masa ai wato kana raba kafa, irin dai zance na abokan juna. Allah ya ƙara malam rahama, Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye mana shi malam da ya rage.